Yau tun da safe ƙarfe 7 muna nan Government House. Ranka daɗe, ka ga mu lokacin da za ka shiga, muna muka fayil sama, muna mu ne masu matsala wata 11, amma ba kalle mu ba. Wannan ba adalci bane, wannan ba gwamnati bace, waƙa can amana ce, zalunci.
Yau mun zo domin mu ga gwamna, amma jami'an tsaro sun muna ta ƙarfi, sun sa muna shoke.
Biyo bayan jawabin mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, musamman a ranar ma'aikata, wanda ya tabbatar da cewa an sake naɗa wani kwamiti ko kuma an sake ba wannan kwamitin wanda ya aiki na tantance ma'aikata dama na ya ƙara tantance sahihan ma'aikata, inda aka samu kuskure a gyara, inda kuma ake yi da wani ƙorafi a saurari ma'aikatan don karɓar ƙorafe-ƙorafensu. Waɗannan ma'aikatan da kuke gani, waɗanda yawancinsu sun hito ne daga Arabic Board da Teacher Service Board da sauransu, sun yi zaman dirshan a fadar gwamnatin jihar Zamfara, inda suke ta ƙoƙarin ganin cewa sai sun ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, sun gabatar mashi da ƙorafinsu, wanda sun ce sun yi iyakacin yinsu na ganin cewa an saurare su, kama daga zuwa ofishin Head of Service da kuma komawa ma'aikatansu, har da zuwa ganin shugaban ma'aikata a fadar gwamnatin jihar Zamfara, amma har yanzu haƙarsu bata cimma ruwa ba, inda ko a yau sai da suka sha barahasa da jami'an tsaro, inda aka ta jajjewaɗi ana ta zuwa da kai komo, ganin cewa sun ce ba su barin fadar gwamnatin jihar Zamfara sai sun yi ido biyu da mai daraja gwamna. Wayansunsu sun yi ta kuka, wayansunsu ma sun faɗi kamar sun suma, kamar yadda kuke gani a wannan bidiyon, wanda wannan boyar Allah da kuke gani a kwance a halin yanzu sai da aka tayyafa mata ruwa kafin ma a samu ta farfaɗo, wanda duka tana cikin ma'aikatan da suke ta fatar cewa a mai da su saboda suna da iyalai da waɗanda suke ciyarwa don akan wannan albashin da suke karɓa. Sun dai bayyana ma manema labarai irin ƙorafe-ƙorafensu da kuma kiran mai daraja gwamna don Allah ya dibi halin da suke ciki, a tausaya musu, a mai da su kan ayyukansu, a ba su albashinsu domin su kula da iyalansu. Da fatar ai kallo lafiya.
Ina ɗaya daga cikin wayanda adda matsalar albashi tun June 2024. Mai girma gwamna, mun je board ɗinmu, mun je board ɗinmu, aka ce matsalar mu sai mun je mun tunkari AG. Mun tunkari AG, aka ce sai mun je wurin kwamishina. Mun tunkari kwamishina, aka ce sai an rubuta memo. An rubuta memo tun June, memo na gaban Government House, amma har yanzu baka diba ba. Da ƙarshe yau tun da safe ƙarfe 7 muna nan Government House. Ranka daɗe, ka ga mu lokacin da za ka shiga, muna muka fayil sama, muna mu ne masu matsala wata 11, amma ba kalle mu ba. Wannan ba adalci bane, wannan ba gwamnati bace, waƙa can amana ce, zalunci ne, ha'inci ne. Ubangiji Allah ka isa mana. Wallahi ka ci zarafin mu, kuma ka sani Allah ya halicci dan adam da daraja, kai baka saka walakanta mu ba. Wallahi tunda mu har mun canza gwamnatin APC mun ka PDP, ka kaza mana adalci. Ubangiji Allah ka isa mu da haƙƙin mu.
Muna ɗaya daga cikin ma'aikata waɗanda aka riƙe ma albashi wata 10 zuwa shekara ɗaya. Mun nemi haƙƙinmu ta hanyoyin hukumomin board board ɗinmu da hukumomin gwamnati, wanda haƙƙin har yanzu ya kasa samuwa. Sun ce sai mun bi ta hannun gwamna. Mu da kanmu za mu taru mu zo mu ga gwamna, to nan ne haƙƙinmu zai hito. Yau mun zo domin mu ga gwamna, amma jami'an tsaro sun muna ta ƙarfi, sun sa muna shoke, sun tutture mu, sun halbe mu, sun hana mu gana da gwamna domin mu isar mashi da ƙorafin mu, domin a diba muna matsalar da ke damuwar mu, ko kuma a diba shin menene matsalar da ta shahe mu, me yasa aka tsaida mana da albashi, daga gare shi ne koko daga hukumar mu ce ta ma'aikatan mu ta ilimi ta sa aka dakatar muna albashi. Muna neman taimakon gwamna kan ya sa a dawo muna da albashin mu na shekara ɗaya da ta wuce. Muna bi da wasu kuma mu suna da wata 6, wasu wata 3. A hakan duk ƙwarai, a hakan yau gwamna ya hidda tsari na aje a tantance ma'aikatan da aka riƙe mu haƙi. Ya hidda tsari na aje a riƙe ma ma'aikatan da aka hidda ma aka riƙe ma haƙi. Mun je wurin, an ce mu je ba da mu ba. Mun zo da niyyar mu ga gwamna, mu gaya mashi abin da kwamitin da ya sa ya faɗi. Gwamna, jami'an tsaro da Wasu 'yan siyasa sun yi karfa-karfa sun hana mu haɗu ƙorafinmu ga gwamna. Don haka ina kira ga gwamnatin jihar Zamfara mai adalci, mai kima, mai daraja ga idon duniya, ta diba mu da hidda muna da haƙƙinmu. Nan ga 'yan uwanmu nan mata, wasu ma sanadiyar wannan tashe 'yan ga abubuwan da ya same su, sun haɗi ba lahiya. Yanzu nan ana neman taimako na gaugawa zuwa asibiti ko kuma wasu mutane muhimmai. Na gode, na gode. Allah ya ba mai daraja gwamna ikon dama da diba muna matsalolinmu kuma a warware su cikin sauƙi. Na san gwamna mutum ne mai diba korafi akan ma'aikata ga talakawan shi. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.